Jama'a, an fa shiga watan Disamba ba? Watan da ake yawan auratayya, ka ce fa babu wani gwauro ko tuzuru da ya rage a doron ƙasa. Saboda a masallaci guda a kuma rana guda ana iya ɗaura aure sama da 10 a lokaci guda, kamar yadda bincike ya nuna. Kai, wani fa har cewa ya yi, kada yana cikin zamansa ya ji an rangaɗa guda ko assalam salam ga amarya. Menene dalilin iyaye na zaɓar wannan lokaci don aurar da 'ya'yansu? Ko dai addu'ar nan ce ta goman ƙarshe a watan Ramadan? Wani bawan Allah da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya shaida wa DW Hausa cewa ya zaɓi lokacin ne saboda irin ribar da yake samu kasancewarsa ɗan kasuwa. Sannan yana da wadataccen lokaci da yake hutawa a gida a duk ƙarshen shekara. Don haka ya zaɓi Disamba. Sai dai Amal Muhammad daga jihar Kano cewa ta yi ta fi tunanin addu'arta ta watan Ramadan ɗin bara ce Allah ya amsa, ya sa ake ta wannan rige-rigen. A mahanga ta masana irin su Muhammad Adam Abubakar, gani suke an fi samun bunƙasar tattalin arziki a watan Disamba, musamman ga 'yan kasuwa. Ga ma'aikata kuwa ana samun hutu a lokacin. Saboda haka akwai yiwuwar a samu da yawan mutane su halarci bukukuwan aure a lokacin. Aurarraki nawa kuke gani ya zama wajibi ku halarta a wannan wata? Ni dai akwai ƙwaya biyar. Kaifa? Sai da ku 'yan comment section. Don haka mu haɗe a can.
DW Hausa, Hausa, Hausa.